Siyasa kamar wutar ɗari ne, kowa yana jawowa gabansa don ya sha ɗumi. Amma ai a ƙasa a zahiri babu ɗan siyasar da ya kama ƙafar Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a duk 'yan takarar nan na Najeriya. Na farko dai ba wanda ya kai ingancinsa wanda ya aikin gwamnati kala-kala irinsa. Ya yi ambasada, ya yi mataimakin kakakin majalisa na tarayya, ya yi sanata, ya yi ministan tsaro, ya yi gwamnan Kano shekara 8. Duk cikin 'yan takarar nan ba wanda ya yi abu fiye da biyun abin da na ƙirga, kuma ya yi constitutional conference. Kuma babu mai iliminsa kafinsu, don shi kaɗai yake da digiri na uku PhD, PhD ma ba irin wanda ake karantawa a gindin itace ba, PhD na engineering na harkar ruwa. A duk 'yan takarar nan babu mai PhD.
Wato PhD ɗinsa ba irin na karramawa ɗin nan ba ne kenan.
Ina, wanda ya karanta ne da ƙwaƙwalwar kansa da basirarsa ya samu, kuma na injiniya. Na biyu, a duk 'yan takarar nan babu mutumin da ya yi aiki aka gani a ƙasa za a nuna wa sarki irin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Idan mutum ya ce yana yi ƙarya, ya je Kano ya gani, ko kuma ya ɗauki 'yan takarar nan a sa su a faifai da Kwankwaso a gani. Tun da nake maganganu irin wannan, babu mutum ɗaya tilo da ya ƙalubalance ni. Saboda haka kuma babu mutumin da ya kyautata wa talaka, ya ɗauki 'ya'yan shi ya ba shi ilimi, ya ciyar da su gaba irin Kwankwaso. Daɗin daɗawa Nasiru, babu mutum wanda ɗan arewa a cikin 'yan arewa duka wanda yake raye, wanda ya tausaya wa mutanen arewa a ko'ina abu ya samu ɗan arewa, shine mutumin farko da zai dira ya kai ɗauki, ya kai abin masarufi, ya kwantar da hankali. Shin me shugabancin ne? Babu mutum yau ga 'yan uwanmu suna gudun hijira a Nijar, a Benin Republic, a Chadi, a Cameroon. Duk mutanen nan da suke ƙaryar kuɗi ko suna ƙaryar su waɗansu ne a arewacin Najeriya, ba wanda ya taɓa ɗaukan alasai ne na hatsi ya kai wa wa'annan bayan Allah sai shi. Duk da aka yi rigingimin Boko Haram a Borno, babu gwamna ko wani mutum duk dukiyarsa, duk mukaminsa da ya je ya kwashi marayu 'ya'yan mutanen da aka kashe talakawa ya kawo su Kano, ya gina musu makarantu, ya gina musu gidaje, yanzu har sun kusa zama mutanen kansu. Shin menene shugabancin ne? A duk 'yan takarar nan, ka ga dai Kwankwaso bidiyon da ya sauka a Legas. To in ka tara 'yan takarar shugabancin ƙasar Najeriya ga baki ɗaya aka ce su tara maka wayannan mutanen, ba su isa ba. Kuma idan kana shakku, ka bari ka ga lokacin da Kwankwaso zai je Adamawa, ka ga mutanen da za su taru.
Adamawa jihar Atiku Abubakar ne fa, ɗan takarar PDP.
Ko ma jihar waye ne, ba mun ga nasa taron ba, har da sojojin haya da su Kaduna da su ina, duk Najeriya an tara mutane. To idan Kwankwaso ya je duk wannan taron da aka yi Adamawa, sai mun riɓanya shi, mun lillinka shi linkin balinki, kuma kwabo ba sai Kwankwaso ya bayar ba. Shi kaɗai ne ɗan siyasa ɗaya tilo wanda zai zauna a gidan, zai zauna yanzu ya buga waya a daren nan, ya buga waya a yanzu nan, ya ce a cikin awa 12 ina so in ga mutum miliyan 2 a Abuja. In Allah ya yarda sai dai ya fi haka, ba zai kasa ba. Saboda haka mutanen da suke cewa Kano, suke cewa ina, to ai Kwankwaso ga baki ɗaya nahiyar arewa maso yamma shi kaɗai aka barwa, shi ne ɗansu, shi ne ɗan takararsu. Suna da rajista, suna da mutanen da suka yi rajista mutum miliyan 24. In ka koma inda da ni da kai muka fito, arewa maso gabas, Kwankwaso zai ci Bauchi, zai ci Gombe, zai ci Adamawa, zai ci Taraba. Borno da Yobe shi ne za su yi kokuwa da Ahmed Bola Tinubu, sai wanda Allah ya bai wa sa'a.
Ma kafin mu ci gaba, me yasa injiniya ka faɗi haka? Wannan jihohin biyu har da jihar ka ta Yobe ai.
Eh, har da jihata, ai dan ni mai faɗan gaskiyan ne, ai da zan yi son rai sai in ce har zai ci Yobe gaba gaɗi. In aka dawo arewa na tsakiya, Kwankwaso zai kafa gwamnati a Plateau, kuma zan iya maka bayani ni da kai dalilin da yasa zai kafa. Zai kafa gwamnati a Nasarawa, zai kafa gwamnati technicality a Benue, zai kafa gwamnati a Niger, kai.
Muna sa ran ma zai kafa gwamnati a Kwara don abin da idanmu ya gano mana zuwan da muka yi a kwanan baya. Kogi kuwa damar ita ce gidansa na biyu domin amininsa Abubakar Audu da ya rasu. Babu inda Kwankwaso yake da goyon baya a Najeriya bayan Kano wanda ya kai Kogi. A kudu kuma Kwankwaso zai ci Cross River, zai ci Akwa Ibom, zai ci Edo, zai ci Oyo da Delta da Lagos, sai wanda Allah ya ba sa'a. Saboda haka a bugu na farko na tabbatar maka cewa cikin ikon Ubangiji, idan Allah ya kama mana, Kwankwaso zai iya zama shugaban Najeriya. In ku haka bata samu ba, aka yi canjaras aka koma ruwa, wato idan aka yi run off.
Zagaye na biyu na zaɓe in ya
Zagaye na biyu, in Kwankwaso da wani za su tsaya, kowaye mutumin, to an gama. Zato dai ma ai Kwankwaso in ma za su tsaya zagaye na biyu, kila da shi da Bola Tinubu za su yi. Yan arewa in sun ga dama su bi Bola Tinubu, sun ga kamun ludayinsa da abin da OPC suka yi wa 'yan uwansu a 1999, sun ga abin da ya kai. Wannan Peter Obi da kake ji, ai ba Kwankwaso zai rage wa ƙuri'a ba. Daman ƙasar Inyamurai shine base ɗin Atiku, ga Peter Obi ya ƙwace. To da waye kake gani zai iya karawa da Kwankwason? Allah kaɗai zai iya hana Kwankwaso zama shugaban Najeriya.
Wato injiniya, ina zuwa wato.